نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mamarmu ta yi tambaya babba: wa yake ƙaunar Allah? Me kuka ba ta amsa? To duk wanda take ƙaunar Allah ta ɗan ɗaga hannu kaɗan mu gani. A ashe masu ƙaunar Allah duk kowa da kowa ne. To duk wanda take ƙaunar Allah ta sauke hannunta. To duk wanda take ƙaunar Allah ta saurara. Duk wanda take ƙaunar Allah kar ta yi fira da maƙauciyarta. Duk wanda take ƙaunar Allah ta ɗan ara mana hankalinta. Yau muna safiyar Talata, la'alla shine wuni na ƙarshe cikin watan 6 na kalandar Musulunci 1443, kuma yini na farko a watan Fabrairu shekara ta 2022, ma'ana da yau 1 ga watan 2 2022. Mama Farfesa Sadiya ta kira ni makon da ya wuce ina wurin tafiya, ta ce mini akwai taro, akwai kuma jawabi, kuma ana so in jagoranci jawabin da za a yi game da hijabi ga mace musulma da amfaninsa da matsalolin da suke dabaibai da hijabi a duniyar yau. Amma da na iso da ɗan abin da na ɗaya jotin a iPad ɗita, sai na samu wani ƙaramin littafi nata kuma gashi ana rabawa. To sai zan kusan ta yi preempting duk abin da ni na shirya, duk abin da nake so in ce gaskiyar magana kusa yana cikin wannan littafin nata. Saboda haka ina ba ku shawarar ku mallake shi. Amma na ga an rubuta fi sabilillah free. Ni ina so abu mai muhimmanci a barba da shi kyauta, amma a sa mai kuɗi kaɗan. Yanzu kika ce ₦20, ₦10 ma ba laifi, mai buƙata shi zai saya, kuma wanda ya san saya zai fi saurin karantawa. Ban face kar a yi sadaka ba jama'a, ban ce ba da kyauta laifi ne ba, amma dai ina so ku san muhimmancin wannan risala mai gayar muhimmanci da kyau ga abubuwan da ta kunsa. To abu na biyu kuma da na iso, sai Allah ya sa aka gabatar da abubuwa daban-daban a gabana waɗanda su ma sun kwashe da yawan bayanan da da na so in gabatar a gabanku. Na yi farin ciki da yadda na ga 'ya'yanmu 'yan mata su yi demonstrating al'amura na hijabi, matsayin Musulunci a kai, hukuncinsa ga shari'a da kuma matsalarsa a duniyar yau, har da maganar gasar sarauniyar kyau wadda aka yi ƙoƙarin a yi ta a Najeriya shekaru 20 da suka wuce. Abu ya so ya zama fitina, al'ummar musulmi suka yi bore, abu ya gagara. Amma shekara 20 zuwa yau, yarinyar da a wancan lokacin ba haife ta ba, iyayenta ne suka yi jayayya, Yau kuma su ne suka ba da dama ta shiga wai har ita ce sarauniyar kyau ta Najeriya. Kuma in ka diba, babu wani kyan, sharri, shegantaka ce kawai. Iya batsa, iya shiririta, iya fitina shine kyan. In ba haka ba, kyau wani ma'auni ne yake da shi? Duk abin da kake ganin kyau duniya, wani baya ganin kyawunsa. Har Malam Abdullahi Dan Fodiyo yake cewa li kulli saqitin laqit. Sanda wani ya gama amai, sannan wani zai lashe. Lokacin da wani ya zabura, ya fusata, ya tsani matarsa, ya ce wallahi in ita kaɗai ce duniya bai koma aure, ya sake ta, ran nan wani da rawar jiki yake neman iyayenta. To kaga ashe kyau amrun ne nisbi, relative term ne. Za ka zo ka ce wai ga sarauniyar kyau, shiriri ta ce kawai, ƙoƙarin a lalata tarbiyyar mutane. To na ji daɗin abin da 'yar uwa ta gabatar ko 'yan uwa suka gabatar akan wannan. Yanzu abin da ya rage min bai da yawa. Na farko, menene hijabin? Hijabi za mu fassara shi fuska biyu: fuskarsa ta kalmar Larabci da fuskarsa ta umarnin shari'a. A Larabce hijabi shine shinge, duk abin da zai kare ka daga ganin wani abu ko taɓa shi ko isa zuwa gare shi, ana kiransa hijab. A shari'ar Musulunci kuma hijabi shine lullubi, ma'ana mace ta sa suturar da za ta hana a ga kwalliyarta ko a ga sigar jikinta. Lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da wajabcin hijabi, akwai ƙarancin sutura, kuma hijabin nan umarni ne ce a ɗauko shi daga sama a lulluɓe kai zuwa tsakiyar jiki. Saboda haka matan Ansar sai suka riƙa yaga, kamar Imam Bukhari ya ruwaito, suka riƙa yaga mayafansu suna ɗorawa a sama don su kiyaye alfarma wannan umarni na Allah Maɗaukakin Sarki. To don haka hijabi ma'anarsa sutura, suturcewa. Me yasa Allah ya ce mata su yi hijabi? Akwai ayoyin Ƙur'ani kan hijabi. Allah Tabaraka wa Ta'ala na cewa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum wallahu inna Allaha khabirun bima yasna'un wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna. To wannan shine hijabi. Illa ma zahara minha وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن, har zuwa ƙarshen aya. A wata ayar kuma sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Wannan tafsirin shi yana da tsawo, kullum kuna jin tafsirin hijabi. Muradi shine don me Allah ya ce mata su yi hijabi. A can Allah ya ce qul lil mu'minina yaghuddu min absari, ku ce maza su rufe ganin su, su daina kallon mata. Ayar mai bi mata wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarina, ku ce su ma mata su rintsi ganin su daga kallon mazaje. To me yasa aka ce mata su lulluɓi, maza kar su yi? Me yasa ba a ce kuma maza ku sa niƙabi? Mai girma sadauki a sa rawani, amma sai kuma a sa a rufe fuskar kuma. Saboda Allah ya bambanta ɗabi'un maza da na mata tun ga halitta. Walaisa zakaru kal'unsa. Wannan magana ta hito daga mahaifiyar Maryam, amma Allah ya kawo ta yana mai tabbatar da ta cikin Alkur'ani. Namiji ba ɗaya yake da mace ba, tun daga sigar halittarsu, tun daga yanayinsu, tun daga ɗabi'arsu, tun daga halayensu, tun daga matsayinsu. Sai Allah ya aje kowa a nasa wuri, kuma ya ba kowa nashi umarni, kuma ya raba aiki ya ba wa kowa nasa, tare da cewa Babu wata ibadar da namiji zai samu ninkin mace in yayi. Misali, ba zan yi salati a bani lada 10 in mata ta tai a bata 5 ba, yana yiwa? Ba zan yi sallar azahar a bani lada 100 in mata ta tai a bata, yana yiwa? Ba shi. Amma tare da haka a ibadar ma kowa sai Allah ya zaɓan mai inda yake da fifiko. Shekaran jiya banda jiya a Bauchi na yi darasi a gidan rediyo, na yi irin wannan magana. Kuma yana jin wata ce mata bugo ta tambaya sai ta jawo maganar. Na ce mata iyayen al'umma suna tara lada tuli wadda maza ba su iya tarawa. Suna da ƙoƙari, suna da himma, sannan akwai abin da Allah ya rubuta musu na lada wanda namiji baya samu. Na ce ga zaman aure da ladabi ga miji da kula da gida, ga ɗaukar ciki, renonsa wata 9, naƙudarsa, naƙuda ta minti 1, kar in tsorata 'yan mata da ba su riga suka kai ga haifuwa ba. Mahaifiyata ko da ke jin tana faɗi, Allah ya gafarta mata, Modibbo, ta ce idan mace ta haihu sai bala'ika ya bugi kafaɗarta ya ce, "Boye Allah, manta, manta abin da ya faru." Ta ce in ba haka nan ba da duk matar da ta ba ta ƙara haihuwa, saboda naƙudan minti guda gara jinyar wata guda wadda ba naƙuda ba. Tare da haka wata za ta yi naƙudan minti 5, wata ta yi ta minti 20, wata ta yi ta awa 1, wata yi awa 3. Idan a karkara ne, wata sai ta kwana 5 tana naƙuda. Har na ba su labarin wata da ta yi naƙuda ta kwana 8, radda aka iso da ita Udus, ana isowa tana ɗauke rai daga ƙauye. Ni na jagoranci sallar jana'izarta, amma sai da na yi musu jawabi da na san ba za su ji daɗin shi ba. Na ce wallahi ku kuka kashe ta, kuma wallahi Allah zai tambaye ku haƙƙinta.
Tabbas.
To ga naƙuda, ga shayar da nono, ga reno. Ba halitta mai wahalar reno kamar ɗan adam. Na sha faɗin wannan. An kan ba da wani labarin wani abin da ya taɓa faruwa gidanmu, wasu ƙila ba su yarda. Tawaye ne an ka haifa mana gida da sassafe, amma ko da aka kai ga hantsi, cikin ikon Allah duk sun tashi sun fita waje suna wasa a ran nan da aka haife su.
Tawayen tumaki ko
A'a, ko da aka raba kan. Ashe kun gano ko akuyar gidanmu ce ta haife su. To ku saurara, ku saurara, ku saurara. Da Allah, da ita mai akuyar ce ta haifu, yana yiwa a ranar yaran nan su tashi? To kun ga ashe babu halitta mai wahalar reno kamar me? Kamar ɗan adam. To matsalar ku ita ce duk ku tara wannan ladar, amma harshen ku ne yake redeta. Kajin da matsala take. Shi kuma shaidan inda ya samu sa'a ku kenan. Ibn al-Jawzi ya littafi Talbis Iblis, kowa sai da aka masa babi, har da limamai. Mu masu hamin bari muna da namu babi. Ta ina shaidan yake samun sa'an mu? Malamai masu karantarwa, malaman ƙananan yara, uwaye mata, shugabanni, sarakuna, 'yan kasuwa, kowa da hanyar da shaidan yake bi masa. Kada yi diversion da yawa. Muradi shine cewa ɗai ka daga kujerar ka yawa. Abin da ke so in ce shine Ubangiji ɗauki sarki ya bambanta tsarin mace da tsarin namiji ga siga da halitta da yanayi da aiki. Don haka ku sai Allah ya sanya ku mahallin fitina, masu jan hankali, masu daraja, waɗanda ake sha'awa, waɗanda ake so kai gare su. To wannan darajar haɗe da wannan kwaɗayin na ɗaya ɓangaren na ya kai gare ku, sai Allah ya ce a yi muku abin da duk ake ma komai mai daraja, a kare ku. Yanzu wannan ruwan kun ga an mutunta shi da aka sashi a nan ko? Wannan fa agogon nan sanda zan saye shi, a cikin irin Gwangwanin da yake ciki shi ke determining ma darajarsa. Abarba tana da daɗin sha, tana da zaƙi, amma sai ka me? Sai ka cire ɓawo. Mangoro fa, ayaba fa, kankana fa. Idan kika je kasuwa ana sai da doya, ina za ki iskota? A shimfiɗe ƙasa ko? Wata bisa wata. Duk tudun doyan na wadda ta cika baro tana sayan zoben ki na zinare. To ina ake kasa zinarin? So darajar ku ta sa Allah ya ce ku yi hijabi. Don haka makasudin hijabi shine kada ya bayyanar da fitinar da ke tare da ku, kada ya bayyanar da sigar jikinku, kada ya bayyanar da kyawun halittarku, kada ya bayyanar da abin da namiji yake sha'awar gani a gare ku. Don haka idan mace ta mai da hijabi ado, idan hijabi ya koma fashion, idan hijabi ya zamo abin jan hankali, idan hijabi ya zamo bai hana a ga sigar jikin mace ba, zan ba ku wani sirri wanda in ba irin nan ba ba zan faɗe shi ba. Ina so ku saurare shi. Ɗan adam Allah ya yi shi abin da baya da shi shi yake so. Abin da baya da shi shi yake so. Don haka abin da duk kuka san a sigar jikinku Allah ya halitta muku, namiji baya da shi, to shi fa nan ne target ɗin shi. To kuma nan ne shari'a take so ku ɓoye, ku adana. Don haka babu shakka, kamar yadda mama Professor Sadiya ta bayani a nan a cikin wannan littafi, akwai nau'o'in hijabai da ake amfani da su a duniya. Kuma yaranmu sun zo wajen su bakwai takwas ko sun gwada mana sigogin hijabi. Eh, sigogi na hijabai da musulmi ke amfani da su, amma ba dukkan su ne suka yi daidai da shari'a ba. Don haka ba wai duk lokacin da mace ta yi covering kai, ta rufe gashi, shikenan ta hijabi ba. A'a, akwai sharuɗa da dokoki waɗanda ake so ta cika. Na farko, hijabin nan ana so ya rufe dukkan jikinta, musamman na sama, musamman kuma wuyanta. Don haka duk hijabin da yana fidda wuya, to ƙarar ya saba ma ayar Suratul Ahzab. Sannan duk hijabin da yake bayyanar da wani ɓangare na jiki, misali ƙirjinta, to wannan hijabi ba hijabi ne na shari'a ba. Inda malamai suke saɓani shine tafin hannuwa da fuska, saboda akwai hadisin Asma wadda manzo Allah ya ce mata: "Ya Asma'u, idza balagatil mar'atu wa innal mar'ata idza balagatil mahid lam yasluh an yura minha illa hadha wa hadha." To an yi ta kai da komo, amma dai magana ta ƙarshe wadda ita ce tafi ƙarfi shine cewa mace ba dole ne ta rufe fuskarta da tafin hannunta ba. Dalili shine mata sun sha zuwa suna fatawa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a ce mace mai bille a fuska, mace mai kallo iri kaza, da fuskar ta a rufe take za a faɗa? To tunda manzo Allah sallallahu alaihi hana, bai kamata a tilasta ba. Amma dai ana ƙarfafa mata su rufe fuska duk lokacin da bayyana tana da fitina. Ana ƙarfafa al'umma ta riƙa sa mata su rufe fuska don me? Don kawar da ƙara nisantar da aikin shaiɗan. Abu na biyu, ana so hijabi ya zan bai tsuke jiki ba, ya zama shara-shara. Idan ya zama shara-shara kuma, kada ya zama mai bayyana sigar jiki. Kun san mata iri-iri ne, kuma kowace tana da wanda irin ta yake so. Wata 'yan siririya ce, silinda ce, faɗinta faɗin cabin shi unguwarsu. Shi kuma wani haka ne yake son ta. Wata kuma masha Allah dindiɓa ce, yadda damali. To shi kuma wani buƙatar sa kenan. To duk yadda kika yi hijabi, in ya bayyana ke wace iri ce aka gano, zai ce eh, ai mai gaba mai baya, to hijabi ya lalace, hijabi bai yi amfani ba. Na uku, ana so ya zama mai kauri.
Saboda me? Saboda idan baya da kauri, to ta jikinsa ana hango jikin naki, sai zan makasudin na shari'a bai tabbata ba. Sannan kada ya kama da na maza. Mata jinsi ne mai zaman kansa, kamancece su da maza aibi ne. Maza jinsi ne mai zaman kansa, kamancece ne su da mata aibi ne. Don haka duk lokacin da namiji ya siga ta mace, ya ja baya. Haka duk sanda mace ta siga ta namiji, ita ma ta yi me? Ta ja baya, ba ta ci gaba ba. Saboda haka a kowace al'umma za ka isko ana raba suturan maza da suturan mata. To abin da ke baka mamaki ga bature shine suturan namiji ta fi kamala. Yes, za ka gan shi da riga har ga hannu har wuya, ga coat a sama, ga pantalon, dogon wando har ƙasa, ya sa niki tayil, ko ba haka ba? Sutura cip cip. Ita kuma ga ta nan abin babu ban shawa, zab babu daɗi. Mahaukaci da ɗanɗana kashi ya ce zab babu daɗi. Don haka sharaɗi ne cewa kada ki fito da siga irin ta maza. Don haka sawa'un ma'aikaciya kike, mai zaman gida kike, malamin makaranta kike, ofisa kike, kowace iri kike, to sigar maza daban, sigar mata daban. Misali yanzu nurses da likitoci, kakan ga sutura ta yi kusa, ya waje ba su bambanta. Duk yadda za a gane wannan mace ce, to wannan wajibi ne, wanda kuma zai tabbata da ɗauko hijabin daga saman kanta. To sannan kuma tun da so ake a nisanci jan hankali, sai aka haramta sa turare. Don haka mace lokacin da za ta fita, haramun ne ta sa masu tura ta turare ko jikinta idan turaren da za a ji ne. Kun ga ba wanda ake so ya yi ado, ya yi kwalliya, ya kula da kamshi kamar mace. Sa turare ga mace lalura ne. Ya kamata tana da roll on, tana da body spray, tana da turaren jiki, tana da na tufafi, tana da na ɗaki, tana da na wankin ƙasa, tana da na wankin banɗaki, duk wannan nau'o'in ƙamshin. Amma in za a fita duk a aje su, in za a fita ta nisance su. Amma kun ba ce ta fita tana ɗoyi ba. Kun san wasu ƙazamai ne, mazan da matan duka. Kana gane in ana taro irin wannan, wata za ka fahimci lallai ba shakka wannan ta yi sati guda ba ta sa turare ba. Subhanallah. Na taɓa ɗaukar wani direba, tafiyar farko da muka yi zai tuka ne za mu tafi, sai na ɗan tsaya ko Talata Mafara ne, na siyo body spray. Sai na ce bai ga wani, sai ce ai malam ba na amfani da turare. Sai ce subhanallah, yau ko na shiga uku. Wai shi gaba ɗaya wai amfani da turare. To sai da nasa siyasa dai da lura, kun bai ci abin da ya sa dole sai na tsaya na sa masa turare. Ya yi wanka fa, ba bai yi wanka ba, amma a matsayinka na ɗan adam wanda ba a ƙare halittarka ba, kullun wani abu yake fita jikinka, saboda halittar ka ne ake ana zubar da wani, ana ƙaga sabo. Shi yasa in ka yanke a kaifa kumba, kafin lokaci ta sake fitowa. In ka cire gashi, kafin lokaci ya sake fitowa. In ka rufe bakinka kai awa 3, za ka ga wani abu ya taru. Halittar ka ne ake ta har ranar da ka mutu. To a matsayinka na ɗan adam wanda Allah ya shida wannan, kana buƙatar turare ko da yaushe. To amma dai mace lokacin da za ta fita, to laifi ne ta sa turare. To hijabi ga mace dole ne ya cika sharuɗa wayanda aka faɗi. Don haka ba hijabin kowace ƙasa ne daidai da shari'a ba, ba hijabin kowace ƙabila ne daidai da shari'a ba, ba hijabin kowace al'umma ne daidai da shari'a ba. Yanzu misali ne waɗannan da suka yi exhibition suka kawo mana hijabai daban-daban, inda za a ce mini wanne ne fi kusa da shari'a, zan ce wannan da ta ce na tsofaffi ne, na uwayenmu. Saboda tsakanin da Allah shi za ka ga mace ba za ta yi saurin jan hankalinka ba. Na faɗi gaskiya ko ban faɗi ba? To idan kuma ɗinkakkin za a yi, shi ma kar a sa masa fashion. Za ga hadda wani Zane ake yi da fidda wata kala da to match hijabi ya daidai da kalar zani, a samar da ita ma jaka da takalmi su duk su tafi daidai. Wannan fashion ne, gaye ne, ba hijabi ba ne. Hijabi abin da ake so, lokacin da kike waje exposed to mazaje, ana ganin ki, maza na ganin ki, idan babu abin da zai jawo hankalin su gare ki. Idan kika koma gida, to kuma sai a ci gaba da sauran sha'ani, wai an cuci ba ƙauye. To hijabi yana da muhimmanci gare ku. Na ɗaya, saboda da'a ne ga Allah da manzo. In kuka lura, hijabi ya zama target na maƙiyan addinin Musulunci, ya zan da shi suke faɗa da addini. Saboda me? Saboda alami ne na musulmi, alami ne na mace musulma. Kuma saboda hijabi yana ba da kariya ga mace daga 'yan iska, security ne gare ta. Ke kanki security ce gare mu mu al'umma. Ke kuma babban security ki da gare mu shine hijabinki. Sannan a hijabi yana baki daraja da kima ga idon mutane, yana gwada wani irin hankali gare ki, sannan yana nuna kunyarki, sannan yana nuna kishin mijinki, domin kishi yana daga cikin addini, ko yana daga cikin muruwa, ko yana cikin makarimul akhlaq. Ya zan mijinki yana da kishi gare ki. Idan ma baki aure ba ko baki kai ga aure ba, ya nuna kishin waliyanki wayanda suke kula da al'amarinki. So a taƙaice, na samu labarin World Hijab Day 'yan shekarun baya, wanda wata mata 'yar asalin ƙasar a Somalia wadda ta zauna United States, ana kiranta Nazima Khan. Masu rubutawa da boko suna rubuta Nazma, Nazima ce, Nazima da za'un, Nazima Khan. 2013 a America, bayan an yi, Mama Sadiya ta yi bayani mai dama akan wannan. Wannan yarinyar ta gamu da tsangwama iri-iri kan hijabi, kuma ta daure har ta ɗauki wannan ta rubuta a Twitter ɗinta cewa ya kamata a zo a samu World Hijab Day. To kwanan nan na samu kiraye-kiraye daban-daban daga wurare daban-daban, daga jihohi, cewa me hukuncin wannan World Hijab Day? To anan ne yake da kyau mai bayanin ka'ida ta shari'a. Duk abin da ka sa shi a matsayin ibada wanda ba shari'a ta saka ba, ka ba shi lokaci ko yanayi ko siga, to wannan ana kiransa bid'a a addini. Duk abin da ba wannan ba, wasila ne, hanya ce ta isar da saƙo, hanya ce ta da'awa, to wannan ba ibada ba ne. Bari ba ku misali guda wanda zan kasa shi biyu don ku gane. Kuna jin duk malaman suna ta kira cewa mauludi bid'a ne, haka ne ko ba haka ba? Yau inda Sadaukin Sakkwato da hukumar zakka za su shirya wunin bayyana rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yana ya faɗo a March, yana ya faɗo a September, yana ya faɗo a Zulhijja, yana ya faɗo a Muharram, yana ya faɗo a Rabiul Awwal, alawa za su ce bid'a ba ne. Amma duk ibadar da ka sanya mata rana da lokaci, kamar kana kwaikwayon shi mai shari'an ne. Yanzu misali, azumi ba wata gare shi ba? Muna iya Ramadan ɗin mutum yanzu? Hajji fa lokuta gare shi, alhajju ashurun ma'lumat. Tsayin Arafa wuri ne, duk da duwatsu ne, amma ba za mu je duwatsun Jos mai hajji ba. Kun gane? Azahar lokaci gare ta, la'asar. Yanzu muna iya sallar magriban mutum yanzu mu ce mun huta mai ta gabijo lawatu salatu subhi wa zuhri wal asr wal maghrib wal isha'i ta gabijo farlan lillahi ta'ala, ya halalta? So kenan ba irin waɗannan abubuwan ake kira bid'a ba, ba su ake kira bid'a ba.
Amma zai iya zama bidi'a idan ya ɗauki sigogi, ya ɗauki wani abu wanda ya saba ma shari'a ko shari'a bata san da shi ba. Don haka World Hijab Day ban san ana yin ta a nan Sokoto ba sai wannan karon da aka gayyace ni. To idan irin wannan taron ne na faɗakar da mata game da muhimmancin hijabi da amfaninsa da tasirinsa da ƙarfafa mata ga sanya shi da tattauna hanyoyin da za a fuskanci ƙalubalen hijabi, wannan ba za a kira shi bidi'a ba. Amma wasu ƙasashen yanzu haka suna can muzahara suke yi, saboda kusan ƙasa, abinda na duba in ta da ƙasa 140 ake wannan taron. To kaga kenan ba dukkan sigogin da aka yi za su dace da shari'a ba. Sannan abin da zai baka mamaki, na duba YouTube yau don in ga wasu wurare inda ake yi. Wata in ka kalla mai tsirecin ma ta fi ta kyawun kallo fiye da hijabin. Kun san na faɗa muku hijabi suna ya tara. Lokacin da muka je musabaka a Edo a masallacin Juma'a, na ga abubuwan ban mamaki. Akwai hijabin amma bakin nan yake inda singlet ke tsayawa. Sannan su abubuwan wayanda ke burge maza, abincin yara, ga su a fili tallar su ake yi. Sannan nan ƙasa siket ne, siket ɗin kuma ya matse, bayan kuma ga shi ga filin Allah. Sannan gwiwa har ƙasa duk a fili yake, kuma ga yar kafet an ɗauko za ana masallacin Juma'a. To wasu ƙasashen, musamman na Turawa, inda abinda ake tsangwama su aka sai ya baka tausayi. Wannan shi zai sa mu al'umman Najeriya, musamman arewacin Najeriya, mu gode ma Allah da ya sa mun gaji addini original, mun gaji addini da muruwa da mutunci. Wallahi duk da suturar mu, duk duniya babu wadda ta kaita. Kun ga wannan babban riga da nesa, duk duniya inda ka je ba mai sutura irin nan, ko birnin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Allahu Akbar.
Shekarar da na je India, da gudu ake biya ta kasuwa ana hoto da ni saboda babban riga.
Saboda babbar riga.
Ina jin ko 2003 ne ko 2002. So haka matanmu kuma, wannan duka tasirin jihadin Usmanu Dan Fodiyo ne, Allah ya masa rahama da jinkai. To don haka hijabin nan da kuka gani ana yi yanzu ya samu asalin daga lullubin da uwayenmu suke yi. Shi kuma nan ya zo ne da bayyanar al'amuran zaman. Ina jin wannan hijabin da kuke na Misra ne. Akwai da ta zo da irinsu ta ce Saudi Arabia, ba na Saudi Arabia ba ne. Ba ka taɓa ganin 'yan Saudi Arabia da wannan hijabin namu ba, shi ba ne, na Misra ne. Amma hijabi ne da in an yi shi da kauri ba da ado ba, to hijabi ne da yana biyan buƙata. Da ku yi ƙoƙari ku riƙe hijabanku kuma ku tarbiyyantar da 'ya'yanku a kansa. Maɗaukakin sarki ya umarce mu da mu koya ma yaranmu ibada da wuri. Annabi sallallahu alaihi ya ce sallah da sun kai shekara 7 mu fara sa su yi. To haka azumi, har ana ɓoye musu abinci, ana ba su abin wasa. To haka hijabi, ku koya musu tun suna ƙanana. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya amintar da mu gaba ɗaya daga dukkan abin da muke tsoro, duk abin da yake ƙalubale ne ga addininmu da mutuncinmu da rayuwarmu. Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana da shi. Allah ya muku albarka, ya ma iyalanku albarka, ya ma mazajenku albarka, ya ma yayanku albarka, ya saukar da albarka a cikin gidajenmu, ya saukar da albarka a garuruwanmu, ya saukar da albarka a ƙasanmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Kamar yadda Profesa ya mana bayani, mahi yawan abubuwa ana ƙirƙirar su wasu lokuta da nufin alkhairi, amma sai su juya su zama wani abu daban. Haka kuma Yahudawa suna da wata ɗabi'a, suna ƙirƙirar abubuwa da suke nuna mana addini ne, amma makirci ne suke shirya mana. Wannan na cikin gazu aduwul fikiri, kamar yadda malamanmu suke gaya mana. To mu ba rana guda ce muke da ita a matsayinmu na musulmai mata a matsayin ranar hijabi ba. I want to use this medium to say every day is a hijab day for a Muslima. Every day is a hijab day. Ba mu da wata tsayayyar rana guda, amma alhamdulillahi wannan sai ta zama mana ranar da za mu haɗu mu tattauna da juna, mu ga inda muke da matsaloli, mu ga ya za mu yi da matsalolin, mu ba juna shawara, mu nemi mafita insha Allahu ta'ala.
Kamar da aka shigo mana da boko da nufin a tarwatsa mu, sai Allah ya sa muka amfana da shi, ya zamo hanyoyi da yawa da za su iya kai mu ga tsira insha Allah. Akwai ayoyi guda biyu a cikin Alkur'ani waɗanda mutashabihat ne, kuma ɗaya tana ƙara fassara ɗaya. Cikin Suratul Rahman aya ta 44, Allah ya ce waliman khafa maqama rabbihi jannatan. Kuma cikin Suratul Nazi'at aya ta 40 cif, Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. To matsayin mu na mata da munasaba da ta tara mu anan, in muka ɗauki wannan aya ta zama muna duk motsin mu sai mun tuna ta, mun huta. Cewa lallai duk wanda ke tuna akwai ranar da gashi ga Ubangiji yana taka makai ne birki, to ba da tukwici sai aljanna Allah. Saboda haka hitar da zaki, ni kullum ina cewa ga kaina da 'yan uwana, duk suturar da take min sallah ita ɗai ta cancanta in hita da ita waje. Daɗa biki zani, suna zani, taro zani, gidan shugaban ƙasa zani, gidan talakawa iri na zani, sutura ta iri ɗaya ce don suna na mace musulma. So daga in muka ɗauki wannan mun huta. Sutura dai, kwalliya dai, mu dai mun san a duniya sijinul mu'min wa jannatul kafir. Duk abin da muke so yana can aji, wanda hankalinmu da tunaninmu ba zai iya bamu ba. Kuma za mu yi murmushi, za mu yi dariya insha Allahu ta'ala. Abin nan sa kai yadda Allah zai bamu sanadiyan mun yi haƙuri mun lulluɓe jikinmu. A tsayuwata a nan, na tsaya ne a madadin ƙungiyar ɗalibai musulmi ta Najeriya reshen jihar Sokoto, MSSN kenan. A wannan kaman flag up ne na wannan tsari na gabatar da lakcoci akan ranar hijabi. A ƙungiya FOMWAN ita ce uwa ga sauran ƙungiyoyin mata musulmai, amma kuma dukkaninsu har ita FOMWAN ɗin kuma MSS ce ta haihe ta a can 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 sama gaba ɗaya. So alhamdulillah, akwai sauran haɗuwa da za a ci gaba da yi a matakai daban-daban na jiha da ƙananan hukumomi da ƙasa baki ɗaya insha Allah. Ita kanta MSS za ta shirya nata taron a Abuja a ranar 2 zuwa 4 ga wata insha Allah ta'ala. Sannan za mu koma yin wani ci gaban wannan taro a GGC Sokoto a hall ɗinsu insha Allah. Duk wadda kenan muna gayyatar ta muna.